Na yi farin ciki da wannan zama na yau kuma ya ban sha'awa.
Alhamdulillah yalla. Masha Allah.
To, jawabin zan muku. A garin nan kuma shaida ne.
Gaskiya ne.
Sulhu a wannan fadatawa kala daban-daban babu wanda ba ba.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Tsakanin mata a junansu, tsakanin maza a junansu, ko da mata da maza, babu wanda bai zo nan fadar ba kuma an sarauta shi.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
To, fi sabilillahi yanzu abin da ya rage a gabana yanzu. Wannan tsakanin naku na tsakanin Salau da Sale.
Na'am.
Duk garin nan na muku jam'u ta mahaukaci.
Haka ne yalla.
Babu yanzu wanda suka rage masu gaba a junansu. Kuna musulmi gaba da baya kamar su. To amma ba za a tauya kowa haƙƙinsa ba. Kai Sallau, ka dubi Allah ka faɗa abin da ya haɗa ka da tun farko asali menene yake damun ka tsakanin ka shi Sale.
Shi kenan. Ai dai ka san kawari. To a daidai nan ake cin kasuwa fa, amma sai ya ɗebe gawayi rabin kwano ya tona ƙasa ya binne.
Ƙarya yake.
Bari ina zuwa.
Kai kai kai.
Hai.
Hattara ne. Hattara ne.
Sale.
Hattara ni za ka yi wa rashin kunya.
Sallau.
Allah ya taimake ka. Allah ya baka yawan rai.
A gaba na fa kai wa.
Ba za ka shiru ba.
Yanzu ni
Ga mai ke mai da ni to bai da kai mun bola.
Babu matakin da ya kamata a ɗauka akan bayan Allah nan tunda ba sulhun nan da ake musu ba ji za su yi.
Tunda ranka ya ɓaci ai sai ka kashe shi. Ba ka huta ba.
Hauka kake yi ko kuma ka sha wani kayan maye ne?
Ba zai ba haka ba. Abin da ya tara mu a nan sulhu. Sale, kai kuma dan Allah kai kuma ka faɗa abin da ka sani wanda ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
To Allah ya taimake ka, maganar nan ba haka take ba. Ni abin da na sani shine kowa ya sani baya kai gona taki. Jakuna yake kadawa gonan nan ya je ya masa kashi a can to. Kashin jaki ya taba taki. Allah ya taimake ka.
Ni
Da kina ko kuma mai haraka ina amfani shekarun ku a duniya.
Gaskiya ne yalla.
A ce har a ce ku kana kana. To yanzu shikenan. Abin da mu yanzu malima.
Haka
Lamari kuma ya dawo ɓangaren ku.
Haka ne yalla.
Wannan mutane A yi musu wa'azi, a ga musu Allah, a ga musu annabi.
Na'am. Insha Allah yalla.
Yawwa, shine kawai abin da ya rage mana yanzu.
Idan an idar da sallah, Sallau da kai da Sale. Ku zo ina neman ku, za mu zauna da ku.
Ta akwai hanzari ba gudu ba. Abin mu taɓa yin sallah a masallaci ɗaya ba. Ko rabin sallah na yi na ga ya shigo masallacin zan katse haƙura.
Allah ya sa kai raka uku sai na zo ka ɗauke ka tashi.
In dai da wannan ƙaran haƙura da sallah.
Ga wannan mutum ko? Eh. Eh? Ke? Wai me ke damun ki ne? Wai shi kenan ku kana da matar ƙwaya ɗaya har abada ba za ta taɓa yi wa mai gidanta fatan alkhairi ba. Za ka fita mai gidan Allah ya ba da sa'a da lafiya Allah ya kiyaye. Ka fita ana ruwa ana iska ana rana ka hana cikinka duk saboda ke ya aje baiwa Allah. Amma ku ba kwa ganin abin da mazan ku suke muku idan ba ku taya mazajen ku da addu'a ba kuna son gama da duniya lafiya kuwa?
To ai gani ne sai ka bayar za a girki kullum akan kuɗin cefane sai an yi rigima har ba su suka sun hau kaina kuɗin mutane.
Ban hana shi tambaya na wannan kalmar ba. Ki san dabara da zaki kawai. Kina ji na? Ki ara in na dawo zan bayar kawai.
Ai ko za ka da ka tara ba abinci.
Ban gane ba abinci ba. Kan da ki sake ba ɗaura girki a gidan nan ba. Shikenan makwabta za su ji mu.
Haka tun da nake ban taba ganin mai tafiya da baya ba. Kaga ka buga nan ka buga nan ta shari'a ba kai ba shine ka juya wani ɓangaren ko? To ya zaka yi da ni? Ba inda zaka yi da ni haka zaka ganna haka zaka ƙyale ni dole ka rabu da ni.
Ka gama?
A'a yo kuma
Abin da ya sa na taɓe ka ka gama? Kai dai ka san ni ba san shi. Ka san ni da kyau.
To ga min kai ko waye kai ba na manta.
Fir!
Ha?
Eh, fir da alaf.
Ba na jin Hausa.
Ba ka jin Hausa?
Eh, ba na jin Hausa.
To idan ka sha duka, idan ka ci duka.
Ni?
Ya kai.
Kai.
Kai ɗin gofi. Na ce ni ne na ce kai ɗin gofi.
Bakin rijiya haba gurin wasan maka.
Bari ga maka wannan gaba ta mu da ni da kai.
Malam Sallau.
Duk ban ga wanda ya isa ya raba ta ba.
Malam Sallau.
Ina jin ka Sale.
Kallon da kyau.
Me ya abin gani?
Wallahi kallon da kyau.
Eh.
Ni ba kan wallasa ba ne.
Haka ne.
Zan yi busu-busu da kai a nan.
Ba aiki bane.
To kafin mu fara da ka ɗebe wannan rigar, babban rigar.
Eh. Ya ai dama ni jira nake.
To ai ba Ai ba taka bace.
Daga masallaci nake. Kawai.
Riga mun dai shiru mun ƙyale. Riga ba taka bace. In ka isa ka je ƙofar gabar da rigan.
Kai ni fa ba ma wasa, ba na faɗa ana ma zage zage ko surutu. Dan ga ma gaskiya.
Ka daina Ka daina cacar?
Kaɗan nake jira da kai.
To, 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 to. Fitinan da kuka saba tsakanin ku yau ma gashi akan hanya kuna yin sa ko?
Mai da magana ne.
Kuna yi yanzu so kuke gaban nan naku da kuke yi ya zama na cewa kun bar wa 'ya'ya da jikoki.
Yanzu in tambaye ka, Allah ya gafarta mana.
Da fa girman ku fa.
Tun da kake ka taba ganin mai tafiya da baya a mutane?
Ai sai dai mota.
To haka ita ho da baya da baya inda ka san tirela ya bangaje ni, ba dan Allah ya yi namiji a nan ba da tuni ya yadda ni a nan wajen.
To tun da fitinar kuke so bari in koma in kai ma tun da ni masallahar ba.
Zo nan. Bai ba haka bane.
In ban da lalacewa an sasanta ku kuma.
Ni fa masallaci fa na fito.
Ka gani kada ka je wajen ibada.
Komai wallahi, ba komai. Ba komai.
Kai ma na saka akwai ka da zumunci.
Eh, canza
To yawa, to ba komai. An yi dan sulhu ko?
Banza mutanen. Sai rage biskit ɗin nan, rage shi suka yi.
Salamu alaikum.
Malam Mado.
Malam Baram.
Ta san ba wani dalili. Yau ta sa mutum a gaba.
A to ba ya ci gaba da godiyar Allah ba. Alhamdulillah. A ba sambatin ne a ira ne ba. Ɗauko mun lemo da Allah.
Abin da shi ne inda sambatin da nake kenan ai.
Gaggauta ɗauko mun lemo.
Yanzu kuwa. Amma zan mamaki fa Muhammadu da zaka yanye wannan kaɗai ya rage ta kai tsawonka.
Kashi.
Me ka to da shi ne haka. Ai ba abin da ya fi daɗi a duniya. Amma abin nan da daɗin tsiya yake haka.
Daga wannan ya ishe ka haka. Dan kana ƙarawa a kuɗin lemonka.
Ba ai ni wallahi kuɗi na sun fi wannan abin. Ga raguwar nan ma na aji raguwar. Ai Muhammadu, rayuwar nan sai a hankali.
Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah.
Maɗaukakin sarki ne komai mai kuma.
Ah. Malam Baram, zan wuce.
Eh?
A tashi lafiya.
Ƙarya kake. Kuɗin lemuna.
Ban gane kuɗin lemu.
A'a, haka kawai shuka na kai ko kafinta ne haɗa ni.
Daga mun hankali za ka yi akan kuɗin lemu?
Cas sai za daga maka hankali. Naira 80 barbar lemon nan.
To ba ni da shi.
Sai ka biya ni wallahi baka isa ba.
Kaga ba tara mun mutane haka ba. Ba ni da shi, in na samu zan zo in baka. Ba shi kenan.
Ni ban yadda da haka ba, siga ma na siga ta siga ka za baka biya ba. Amma kawai zaka zo kai min wani zance?
A allura za ta tono garma.
Ta tono
bashi hanji ne, bashi hanji ne na cikin kowa. Ba ni da shi. Karkari idan ka matsa ka ce za ka yi ni gaban mai gari ko? To mai gari ma mun je nasiha zai mun. Ya ce, kana ji da kyau ko? Ya ce idan Allah ya ba ka bashi.
Gaskiya ban ji daɗi ba da baka je birni ka biya yana kun yi karatu ba.
Kin ga Jamila, ki yi haƙuri. Kin san ina son ki, kuma tunda ina son ki babu abin da ba zan iya yi akan ki ba. Na yi maki alƙawari shekara mai zuwa zan haɗa kuɗin noma na kakaf, ni ma na tafi birnin nan na yi karatu. Shikenan.
Allah da gaske?
Dai da gaske.
Za ka je birni ka yi karatu?
To ki kwantar da hankalinki, ai duk abin da yake so ni ma ina son shi.
To idan kai karatu za ka koya min. Na ji daɗi kai ta min turanci.
Kwarai da gaske, da na je na koyo shi kenan ba sai yanzu in dinga koya maki ba.
Wallahi ina son mutum ya je birni ya yi karatu boko.
To amma za ki dinga koyar da 'ya'yanmu idan bana nan ko? Eh?
Rata shi. Ba. Me ya kawo ka nan? Me dalilin da ya sa ka zo ƙofar gidan?
Dama na zo.
Eh, kana ke. Me ke nan? Kai, Binta za ka yi? Idan za ka ce? Cikin gidan nawa?
Baba ka yi haƙuri, mun shaƙu da juna ni da Jamila, muna son junanmu.
To, ashe ba yau ma kake zuwa ba kenan, ko lokaci kana zuwa. Akwai wata inuwan da zai isa ta ɗauke nauyi na ni da Sale, babanka, mu zauna wai guri ɗaya da shi, da haka aka san shi, da ana rurrufewa. Sale mai yar kabewa.
Baba, ka yi haƙuri. Mun riga mun shaƙu da Jamila.
Haka ne.
Bai kamata a ce ka sanyo gabar da ke tsakaninka da kawuna ba. Kamata ya ku yi haƙuri ku ƙyale mu ci gaba da soyayya har mu cimma burinmu na aure.
Eh to magana naka da ɗan ƙarfi, bari ɗan sunkuya sai in sha labari.
A'a, ba haka ba ne.
To me? Kai na abin da za nake tausasa maka karɓi ne ba. Wallahi ina ɗan ganin kiman ka ne.
Har yanzu nasihohin da kike masa bai canza zani ba. To. Kuɗin cefane baya bayarwa, ga kuɗin adashin mutane kullun sallama ake da ni. Kullun wannan na zuwa wannan na tafiya. Shi yasa na sake dawowa nan na sake kawo ƙararsa gashi nan.
Yanzu na ji. Alhaji Madu.
Na'am, ranka daɗe.
Kunnen ka abu ɗaya yake, ka ji abin da matarka ta faɗa.
Na'am.
Abin da nake so da kai shine abin da ta faɗa daga ciki akwai gyara ko kuma hakan ne daidai ne?
Allah baka nasara, duk abin da ta faɗa babu shari'a ciki. Tabbas hakan ta kasance.
Alhamdulillah.
Alhaji Madu.
Na'am.
Ka dubi girman Allah. Matarka ce ta sunna.
Haka ne yalla bai.
Batun kuɗin adashi ba kuɗin ta ba ne.
Haka ne yalla bai.
Adashi karo karo ake haɗa. Idan ta ci kuɗin mutane ta ɗauka kanta rigima ko ta ɗauka maka.
Gaskiya ne yalla bai.
A nan yake so ka daure ka yi ƙoƙari ka nemo kuɗi ka ba ta kuɗinta. Alhaji Madu. Kuma zan mati ne abin da ka sani ne. Lokacin da ka je auren yarinyar nan, malamin da ya ɗaura aure ya gaya maka.
Haka ne yalla bai.
Ciyarwa, tufatarwa, dukkanin haƙƙin da ya rataya nata yana wuyanka fa. Duk lafiyarta, tare in ta yi yana haƙƙi na wuyanka.
Haƙƙo.
To daga yanzu ka kiyaye. Ke ko abin da zan gaya miki. Daga yanzu in kun koma gida, kin na ji dai ya ɗauki alƙawari a gaban mutane gari. Idan bai cika alƙawari ba, da sauri ki dawo ki zo ki miki kiman bayani.
Umarni kuma aka baka ba shawara.
A ranka da na ji. Wannan abin da jawabin da aka yi da kuma shawarwari, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Insha Allah kuma wannan ranar kasuwa, ranar Lahadi. Insha Allah da na dawo daga kasuwa. Nawa ne ma kuɗin naki? Ki mun lissafi zan ba ta kuɗin.
Shi kenan kawai, shi kenan.
Allah ya saka alheri, Allah kuma ya buɗe.
Allah hore.
Tabbata an cika alƙawari.
A'a, insha Allah.
Allah hore, shi kenan kawai.
Ni kai na ban fiye san ana kana fadar nan ba.
Gaskiya ne.
Yawa.
Haka ne.
Allah kiyaye.
Tashi mu je.
Mu je.
Allah ya kiyaye Alhaji Mado.
A tashi lafiya.
Amin Alhaji Mado.
Sai dai ban fito ba da na dan ya kamata.
Amin Alhaji Mado.
Ko na goro ne.
A'a Alhaji Mado.
Ba ta buƙatar komai a hannunka. Sai dai kai a baka.
Ku gaya musu cewa gashi nan ya fito alƙali Musa.
Allah ya taimaki mai gari.
An gaishe.
Allah ya ƙara wa mai gari lafiya.
Amin.
Tafe nake da baki. Kuma ga bisa ga dukkan alamu bakin nan daga birni suke.
To.
To ai masu iso su shigo.
Eh, su shigo, su shigo.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Alƙali Musa.
Allah ya mana aikin gafara.
Amin. Amin.
To da farko dai muna yi wa manyan baki barka da zuwa. Sannan kuma zan gabatar da kai. Ni sunana mai gari Sambo. Kuma na gaji wannan sarauta ne a wurin mahaifina, shi ma ya gada a wurin kakansa.
Jama'a, assalamu alaikum a daidai wannan lokaci. Mune wa jama'ar wannan gari fatan alkhairi da fatan mun same ku lafiya dattijo. To. Abin da yake tafa da mu, muna ƙarƙashin shari'a, kuma shari'a ce take tafa da mu. Mun taho daga birni ne, an turo mu domin mu zo mu yi shari'a a cikin wannan gari. To, Jama'a, kafin mu kai ga wannan, ina son in fara bayyana muku wane ne ni.
Na'am.
Sunana mai shari'a watakan Alkali Musa.
Muna maka barka da zuwa.
Kuma saboda haka jama'a, ku buɗe kunnanku, ba da ka muke zaune ba, muna zaune ne a ƙarƙashin doka. Kakana na 20 shine ya yanke wa kotu cibiya. Da fatan dai kuna fahimta. Da fatan kuma za a ba mu haɗin kai. Duk mutumin da bai ba mu haɗin kai a cikin wannan harka da za muka zo muku da ita ba, bai ba wa hukuma haɗin kai ba, yana rigima da hukuma ne. Kuma duk mutumin da yake rigima da hukuma ba zai nasara ba.
Yakwa, ni kuma magatakarda ne. Na gaji magatakarda ta ɓangaren kakanni na su biyu, wanda su ne suka ƙirƙiro biro da takarda tun a 1888. Na gaji wannan al'amari. Saboda haka duk wata jami'a ko kuma makaranta ko ma'aikata ko gurin 'yan sanda ko gurin sojoji, duk biron da ya gani kakana ne ya ƙirƙire shi.
Ni suna na Kofar Bala. Ɗan sanda abokin kowa. Kuma shi wannan aiki na gaje shi shekaru aru-aru tun a lokacin rigimar fitinar Ebola.
Allah sarki.
Domin kasan a nan ma na sami ƙwarewa saboda sakamakon yadda na yi kace-kace da Ebola.
Haka ne.
Sai na samu ƙwarewa, aka tabbatar da matsayina na kofur a waccan ƙasa, lardin ƙasashen Turawan nan. Ta wannan ƙasar unguwa uku. Unguwa uku ba? Yawwa. Ina fatan an fahimce ni. Ƙari. Wannan kaki da kuke gani, kakana na uku shine ya fara sa shi a wannan ƙasa ta Najeriya. Tun lokacin ɗan sanda na sa gajeren wando. Kuma a yanzu muna nan muna aiki tare da kowa, shine abin da ya kawo mu wannan gari, za mu yi aiki.
Ni ne dai limamin wannan gari.
Ni kuma ni ne sarkin fada na wannan gari, kuma na gada ne a wajen kakana. Mutu bari sai aka naɗa.
Ni ne dai sarkin gida, sarkin gida Hudu, kuma na gaji wannan sarauta ne a wajen kakana na uku. Kuma ni ne mai masaukin duk wani bako idan ya zo garin a wannan masarauta tamu na wannan.
To ɗan kai daɗe, ni kuma suna na Sankira, magajin Manu. Na gaji wannan harka ta sankiranci tun daga kakana na biyar, Malam Manu. Shine sankiran garin nan gabaki ɗaya.
Alhamdulillah, mun ji bayanan kowa, kuma mun ga abin ya ɗauko tuhe, kuma mun ga abin ya ɗauko asali. Malam Liman, kowa ya yi bayani, kai ne ba mu ji bayaninka a gurin wa ka gaji limanci ba, ba a zama da kai yanzu.
A yi mun afuwa saboda ban gabatar da matsayin na ba sosai. Na gaji wannan matsayi ne a wajen kakana na uku.
Ka yi nasara, ka gode wa Allah. Da baka ba mu cikakken bayanin yadda aka yi ka ɗauki asalin limanci ba, da a nan gurin za mu kwance rawaninka mu ɗora wanda ya kamata ba kai ba.
Ku gaya musu cewa gashi Alƙali Musa.
Yana buga fa, kowa fa zai miƙe fa. A shirya, zai buga, zai buga, zai buga.
Alƙalin goge.
A titi yar a ina jin ki.
Mai gida, yanzu ga shi da ka fita. Ka yi noman nan ka gama. Alƙawarin da muka yi sai ka yi noman gyaɗa ka gama, to ka yi gyaɗa ta zo gida an kai ta kasuwa, yanzu ya ban kan kuɗi domin so yake in sa da shi.
Yadda ka gobarar ciki wallahi, wani lokaci da ta wani tunani wallahi na ta wani hadisi da yake kamun da zuciya ta kai sanyi. To magana kuɗi ki bari, kakan na fa yanzu ta yi. Na ɗan yi ciniki a shagon, Allah ya taimaka sai in ɗan ka kuɗin ki in baki.
A'a, ba zai yiwu ba, domin da akan wannan kuɗin zan iya koma gidanmu.
A'a, ganan in ma buke daba, billahi lazi na gaya miki ni wata zan karo. Kaka ta yi komai yayi, in ma buke daba shikenan, ni na tafi, kin ga tafiya ta. In ni kar ma Allah zai ki tafi gidan.
Ka je ka dawo don ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ya kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku, a sanar da wanda baya nan alƙali ya zo daga birni, zai fara shari'a a ƙofar gidan baƙi. A sanarwa da wanda baya nan idan ya zo a sanar masa, mai gari ya gaishe ku, ya ce a sanar muku, a sanarwa da wanda baya nan, alƙali ya zo, alƙali Musa zai fara shari'a a wannan gari namu mai albarka. Alƙali Musa ya zo, za a fara shari'a a ƙofar gidan baƙi in Allah ya kai mu. Mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce bayan gaisuwa a sanar muku, alƙali ya zo daga birni zai fara shari'a a ƙofar gidan baƙi. A sanarwa da wanda baya nan in ya zo a gaya masa. Ya kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku.
Ya kamata mu mai da hankali, billahi lazi nan garin da kake gani in ba mu mai da hankali ba, wallahi tallahi idan akuyar mu muka sake ta ko karan mu zai bashi.
Yini nake a tsaye.
Amma in muka iya allan mu lami lafiya sai mu wanke su, in ko ba mu iya allan mu lami lafiya ba.
Wato bana mantawa.
Aka je kotun nan.
Shekaran jiya. Da aka mai ɗatan nan. Da na share masa mari sai da tusa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum. Ah, Allah taimaki mai girma mai shari'a.
Kai?
Allah taimaki mai girma mai shari'a. Ina da tambaya da Allah idan an bani izini in yi.
Tambayi.
Allah taimaki mai girma mai shari'a, na ga ka ga duk wannan ɗan sandanka ne, wannan kuma magatakardanka ne mai rubuce-rubuce. Daga kuma duk kun haɗu kuna cin abinci.
Na'ibi da liman suna haɗuwa su ci abinci wani?
A wannan yana ɗaya daga cikin irin adalci na. Idan na tafi karagan mulki shikenan na fi kowa ƙinsu don in zartar da gaskiya. Amma idan na dawo kuma a inda ba na kan karagan mulki na fi kuma kowa son su.
Kuma kai in ban
Na laifi na ni da ni nemi tambaya ala gafarta.
To amma an ansa
Ai tambaya ce ko Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri, dama tabarma na zo ijewa.
Aje.
Sai an jima. Sai an jima.
Ngona. Ngona.
Kuma da ni? Na gode, Allah saka da alheri.
Na ɗauka ai ba za ka yi godiya ba.
Ni ba ni.
Wa ke mun wannan ɗanyen kan ne kai? Duk garin nan ba wanda ya sai mun irin wannan ɗanyen kan wallahi. Allah ya taimake ka. Ranka daɗe, me wannan?
A samuwar ne. Ko da ke ku Hausawa sai dai ku ce a sammaci ko? Mu Turawa sammore shine abin da ake kira sammaci. Ka fahimta ku?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe, mene aka kai? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana.
Na ba shi takardar sammore.
Subhanaka la ilma lana.
Ya nemi salati.
La ilaha illallah.
Da fatiya da salati da fati.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana.
Da salatin annabi goma goma. Ka gama?
La ilaha illallah.
Ka gama?
Eh.
Ka gama?
Matarka ce ta kai ƙara.
Eh?
Eh, wurin mu.
Eh?
Eh. Samun hannu a nan.
Ka sa ni ba
Wallahi sako ba mugun duka a wurin nan. Zaki ake fara aiki fara faru hanka wallahi. Ha? Ba Allah. Kar ka yadda gobe gari Allah ya waye. Maman ka a ƙofar kotu ba.
A can dan kwan, ni a can dan kwan ba.
Wallahi in baka je gurin nan ba. Wallahi na lahira masu yafi gidan nan.
Ya Ni a can dan kwan Qur'ani.
Ruku ruku zan yi ma wallahi tallahi. Kuma auren mu datse shi mu raba shi. Muga uban da zai kuma.
Ranka daɗe. A neman mun afuwa dan Allah.
Ku gaya musu cewa gashi nan ya fito alƙali Musa.
Ya mai girma mai shari'a Melody. Yau muna shirin sauraron ƙaran mujita ta Sallau da Sale. Ƙara da suke rigima da suka daɗe suna yi, wanda an rasa kan rigima an rasa gindinta. Yau kuma za a ci gaba da saurara da fatan Melody zai tantance
Masa alƙali yake alƙali Musa ba su ga ya ɓata masa aiki. Hukunci dole a yi masa, na gaya muku alƙali.
A saurara, a saurara.
Ina wayanda ake ƙara?
Waye Sale, waye Sallau?
Ga nan yalla bai.
Algatu malam sun miƙe.
Muna so mu ji menene ummul aba'isin ɗin gabakku shekara da shekaru, kuma mu san cewa kotu za ta iya daidaita ku in ta gaya muku magana ku ji ko kuwa?
Ana gabata malam, wallahi ni fa haka na tashi naga ana gaban nan, ni fa tun kakanni na ma haka na gani.
Kai dattijo, bawan Allah, wallahi tallahi abinda nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka gaya wa alƙali gaskiyar al'amari. In ba haka ba yanzu nan zan buga waya binni gaba ɗaya a ɗauko MTD ta zo nan ta yi sama da ku.
To ni ban san ma dai me ya hada ba. Ko ba gaskiya ba.
Ni na san yadda gaba.
Wallahi ban san yadda aka yi ba.
Ni na san yadda muka fara gaban nan.
To.
Ka ji wanda kitimarmara take gindinsa. Yadda bayani ya fara. Wato
A Ina za ka?
la haula wala. A wai da ina? Ba Allah. Yaya za ka irin wannan hawan kawara haka? Kawai za ka zo ka buka danna alƙali haka?
Wuri shi.
To ka tsaya nan ka yi magana mana. Wannan irin aiki ne haka?
Guri na me za ka yi?
Na saba ne, ka san kana magana.
Dafa ne za ka yi?
Kirjin
Na?
Eh, da wani dafa ƙirji ina faɗa mashi.
Shi alƙalin? Kai. Kuma kai.
To yanzu kenan ba za ku iya daidaita kanku ba kenan. Kuna so ku wahalar da shari'a ko? Na ce kuna so ku wahalar da shari'a ne? Shari'a fa bari in gaya maka fa babu yaro babu babba. Kuma tun da muka zo garin nan abin da ya kawo mu don mu fita hakkin kowa shine ya kawo mu, ba wai girman mutum ko kuɗinsa ba. Kowa ya sai mu masa. I'm telling you. Ka tashi ka duba kundin tsarin wannan hukuncin nasu ka karanta musu.
Melody.
I am Lodi.
Wannan kotu mai daraja a cikin tsarin mulkin gano yadda za a yi yanke wannan hukunci, shafi na 18, lauje cikin naɗi, sakin layi na 6, idan har aka same su da wannan laifi, to wannan kotu tana ta ga dama ta yanke irin hukuncin da ta dace wanda ya dace a ɗora musu, wanda kuma dole dole su bi wannan hukunci, ko sun ƙi Allah ko ba sa sallah, wallahi sun biya.
Sakamakon wannan hukuncin da aka karanto muku, kotu mai adalci mai alfirma ta duba ta karanta ta ci tarakku rago da naira 11,350, watakan wannan su ne kuɗin ciyar da wannan rago.
Ko kuma gidan kaso, watakan gidan yari, wata 3 da kwana 2.
A ranka daɗe, ai wata kamar 6 ne gashi a sakin layin.
Eh, ai sakin layi na 6 ne, faɗawar kan kwana na 9.
My lord.
Eh, I am Lodi.
Allah ya saka ma da alheri. To, kun ji abin da alƙali ya faɗa, saboda haka wanne za ku ɗauka, zaman gidan kurkuku ko kuɗi?
Na?
13,300 da salai 3 da kwabo 3.
Maganar da ya dame ni a nan gaskiya magana zan fito da shi. Rago ina da rago. In ma wani ya munafunci ya kitin mura ya zo ya faɗa muku ina da rago.
Ah, kai ina zaka Ka tsaya nan kai maganin bayani mana.
Me haka?
Ah.
Zaka gane lokacin da na kargama ka muka turbuɗa ku a kurkuku, a lokacin za ka gane.
Allah ya taimake ka. Ni na haƙura. Ko nawa ne a lissafa a biya ni zan biya. Dan gaskiya ban je nan gurin gara ko nawa ne ba. In ba na ƙaunar gurin nan Allah ya sani.
Ya ce ya amince shi zai ba da tararsa a nan da rago. Kai kuya.
Namu kenan da aka
ni kadai
nashi. Nashi. In babu kuma yanzu nan in yi kurkuku da kai.
A'a, bai sauƙi. Shi wannan bawan Allah. Wancan ɗan karɓi karɓi. Ya zo mu je gidana. In Allah ya yarda. Rago.
Kai.
Don't worry. Za ku je za ku je mu. Look.
Saboda haka wannan zalunci ne. Ka zo ka ɗora wa jaki kaya saboda kun san ba magana zai ba. Duk inda kake azzalimi ne kai, Allah ya isa.
My lord.
I am Lodi.
Melody.
I am Lodi.
Yalla bai. Yalla bai. A'a, ni kayan ne nawa. Amma jakin ba nawa bane.
Kai ka kiyaye wallahi ka kiyaye ni. Na rantse da Allah ka kiyaye.
To, ka saurari hukunci.
Alƙali a taimaka mun.
Kotu mai tafi da gidanka wanda za ta iya maka hukunci a ko'ina, mai yawo ko'ina da ko'ina, saboda rayuwar al'umma da kare hakkinsu. Wannan kotu mai alfarma ta yi umarni da cewa wannan mutum da ya zalunci jaki ya ɗora mar kaya, saboda ba magana zai yi ba, saboda jaki ba mutum ba ne. Wannan kotu ta yanke hukuncin shekara 2 a gidan yari da kwana 2 da kuma ƙwace wannan jaki da kayansa. Za mu je a zuba shi a betalmani aljihun gwamnati. Saboda haka wannan kotu mai adalci ta zartar da hukunci. Idan mutum yana ganin hukunci bai mar ba, zai iya zuwa ba ɗaukaka kara a fil ba, ya yi ihu ma.
Abin nasa akwai renin wani.
Shikenan, shikenan, ya firgita alƙali. Maga takarda.
Rubuta mana. Kotu mai lamba 22 rijiyar ɗan kada ta umarci wannan mutum da ya zo kotu bai zo ba.
Bai zo ba kam.
Ya wahalar da shari'a, ya ɓata wa shari'a rai, ya wahalar da alƙalai,
Kulle shari'a. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
ya wahalar da jagororina, ya sa min tararrabi a zuciyata, ya firgita tunanina. Sakamakon haka, ka karanta dokar me ya cancanta a yi masa.
A ban Allah. 9 cikin 3, lauje a cikin naɗi, 8 a tasgaɗe, 3 a murgine, 6 ta yi ranga-ranga, 3 ta yi rigingine.
Inna lillahi.
13 fa mai ta ce?
Shi ta biyo 5. Hukuncinka ya kama yadda alkali iga dama zai iya zartar da hukunci a kanka. Ba kuma uban da ya duk duniyan nan ba wanda ya sai canja wannan hukunci, duk kotun duniya. Alkali, my lord.
Wannan kotu mai zaman kanta mai tafi da gidanka, ko a kasuwa, ko a ƙofar gidanka, ko a hanya kana tafiya, wannan kotu tana da dama ta yanke maka hukunci a inda take so. Kuma idan na yanke hukunci na, ba wanda zai ce min dan me, domin ba da ka nake ba, ina ƙarƙashin hukunci nima. Saboda haka, sakamakon ɓata mana lokaci da ina kiransa da bai zo kotu ba, kotu ta yanke hukuncin za a yi masa bulala 80. Ƙofar gidansa kwa da muka zo ya zaunar da mu muna ta jiransa, za a ɗora masa bulala 20.
Inna lillahi.
Sannan kotu ta umarce wannan mutum da ya kawo mata tumakai guda biyu da naira 10,555 da kwabbai 5 da sile 5 da sisi.
Kamar yadda ka kwantar da keken nan.
Wallahi ba sisi yau.
Kwanta.
Dan na ka nemo sisi wallahi.
Kwanta, kwanta, kwanta.
Za mu ga uwa.
Kanka a taimake. Ba kowa ba ne wallahi.
Matsa, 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 fita fili, fita fili, fita fili.
Zumi kuma rigar.
Fita fili.
Yi musu rigar. Da ka bari ya zaki dir zai fita ta fita ta fita.
Wanda kai masa ta zube ya yi magana, ta zube a dokar can da yi magana.
Afwa, afwa.